Ku watsar da topic na maganar Rara domin shiri ne. Wannan mutumin da kuke ganin sa gogaggen dan farfaganda ne lamba ɗaya. Muna ƙara kwatanta muku, ba kowane maudu'i bane ba da ya fito zami ta cece ku ce akan sa mu manta da matsalolin da muke ciki masu muhimmanci. Waɗannan mutane suna wasa da hankulan mu ne da gangan. Imagine a ce a cikin ƙasa da watanni 2 an zubar da jinin mutanen da ba a san adadin su ba. An kashe malami a Kebbi, an kashe soja a Katsina, ana ta sakin bidiyos masu tada hankali yadda ake azabtar da bayin Allah a daji, babu Musulmi, babu Kirista, babu Bahaushe ko Fulani. Mu aje maganar kabila ko addini a gefe, kowa mutum ne, jini ne a jikinsa. Mutanen nan ba su ɗaga ma kowa ba, amma wai a irin wannan yanayi wani zai fito ya ce a daina magana akan matsalar tsaro, har ma yana nuna abin da Davido ya yi hauka ne. Kai sai an gaya maka yana yi ne don a tashi a yi ta magana? Kuma gashi nan mun tashi muna ta yi, kun ga mun zama kamar TV mai remote, duk sanda ake so kawai za a latsa mu. Mutum kamar Rara da ya samu dama a gwamnati, yake da influence a zukatan rabi da kwatan shashashan da ke arewa, bai taɓa fitowa a fannin da aka san shi ya yi magana akan waɗannan ɗanyen ayyukan ta'addancin da ke faruwa a arewa, ko ba ma dan Allah ba, ko dan mu wawayen mabiyansa mu ji daɗi. Duk yadda muke yaban basirarsa da ayyukan alkhairinsa, ƙarshe dai dole mu yi haƙuri mu karɓi gaskiyar da ta bayyana a gare mu cewa mutumin nan baya kishin al'ummar arewa. Duk wasu kalaman waƙoƙinsa zallar yaudara ce da muradin kansa. Ta ya za a yi a ce duk wani ɗan jam'iyyar ka shi bai laifi, ba a taɓa jin kuskurensa a bakinka, har sai ranar da ya gama mulki sannan ka fito ka ce bai kyauta ba? Kamar yadda a lokacin Buhari kai ta lallashin mu da zaƙaƙan kalaman waƙoƙinka, a yi haƙuri, bincike muke, ai talaka sai ya sha jami'a. Sai bayan da ya safka, ko baka samu abin da kake so bane, ko kuma dai farfagandar ce don ka janye hankulan mutane akan maganar cire subsidy da Tinubu ya a wannan lokacin, amma dai ka fito ka ce Buhari ya yi dama-dama da ƙasa, duk da kai ne da kanka kake alfaharin kai ne ka kawo shi, kuma kowa ya yarda ka ba da gagarumar gudunmuwa. Ta yaya hankulan mu za su riƙa ɗaukar irin haka? Ba yadda za a yi mu ci gaba da bin Rara a makance, kullum muna ba shi uzuri, amma shi yana ci gaba da cin amanar al'umma ta ƙarƙashin ƙasa. Duk da kuma na san da yawa masu zagin sa suna yi ne saboda suna adawa da ci gabansa ko kuma wani abin da yake samu su ba su samu, ba wai ainihin kishin illar da yake yi ma arewa ba. Kuma idan ka duba, yawanci halin 'yan arewar ne ke janyowa mutane irin su Rara da sauran 'yan siyasa su ga kawai ma bari su ci gaba da gina kansu, tunda mutanen ba su san ciwon kansu ba. A arewa idan ka zama mutumin kirki, to ka zama tamkar likitan mahaukata, kana ba su magani suna ƙoƙarin kai maka farmaki da duka. Mu ma bar shi Davido yayi haka ne dan siyasa. Kenan kai ba za ka iya magana akan abubuwan da ke faruwa ba sai abin da ka san zai iya jawo ma jam'iyyar ka matsala kawai. Jam'iyyar ka ita ce top priority a gurinka akan ibtila'in da ke faruwa ga mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Kenan yana ƙara tabbatar da maganar Ala cewa ku fa kuna yin siyasa ne kawai dan kasuwanci. Kun ɗauke ta cewa kawai kowa ya gina kanshi ne, ba wai ta ci gaban ƙasa ba.
Kamar yadda na gaya maka cewa kasuwanci ne, siyasa kasuwanci ne. To Rarara a cikin mawaƙa shine mutumin da ya fi kowa fahimtar siyasan nan kawai yi wa kai ne, gina kai ne, ƙoƙarin wato fauci in fauta ake yi.